Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na Hausa, ni ne Yakubu Muhammad Harun. Har wa yau dai muna cikin batun nan ne na sana'o'in Hausawa na gargajiya. A yau za mu yi magana ce a game da muhimmancin sana'a. Haƙiƙa sana'a ko ba a faɗa ba an san cewa ba ta ba wa mai yinta kunya. Ko da ta ba shi kunya, to tabbas shi ne ya yi sakaci da wannan sana'ar, ya mata riƙon sakainar kashi. Daga cikin abubuwan da za mu iya duba dangane da muhimmancin sana'o'i na gargajiya, na farko akwai haɓaka tattalin arziki. Wato kamar yadda muka faɗa, zai iya haɓaka tattalin arzikin kansa da kansa, sannan ya kawo sanadiyyar da tattalin arzikin gidansu zai haɓaka, tattalin arzikin unguwarsu zai haɓaka, tattalin arzikin garinsu ko ƙasarsa ma gabaki ɗaya zai haɓaka. Kenan kamar yadda bayani ya gabata, sana'a tabbas hanya ce da ke haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Kamar yadda muka faɗa, idan mutum yana da kuɗinsa, ya samu abin hannunsa, me ya samu a nan? Rufin asiri. Kenan za mu iya kallon sana'a a matsayin hanya da kan jawo ma mutum rufin asiri. Wato idan asirinka ya rufu, me kuma zai biyo baya? Akwai kare mutunci. Kenan na uku za mu iya cewa sana'a hanya ce da kan kare wa ɗan adam mutuncinsa. Duk wanda yake da sana'a, haƙiƙa asirinsa na rufe, sannan mutuncinsa kuma zai ƙaru, ba mai iya zuwa ya ci mai mutunci. Don duk inda za a gan shi cikin sana'arsa za a gan shi, ba wanda zai taɓa ganin shi da wani abu a hannunsa ko a gidansa ko a jikinsa ya zarge shi da sata da makamantansu. Tabbas sana'a hanya ce da kan kawo ma ɗan adam martaba. Idan mutuncinka ya ƙaru, haƙiƙa martabarka za ta ƙaru. Za ka zama mai haiba, za ka zama mai martaba, za a karrama ka, za a mutunta ka, za a daraja ka a duk inda kake, musamman a kan sana'arka. Akwai lokacin da na farko idan Bahaushe ya je neman aure, sai an fara tambayarsa mece ce sana'arsa. Idan ba ka da sana'a, ta ya za ka iya riƙe aure? Ka ga a nan rashin wannan sana'a, idan ba ka da ita, to haƙiƙa a nan girma za ta faɗi, mutuncinka zai zube, ba ka da wata martaba, ba ka da wani mutunci a idon al'umma. Sana'a takan kawo wa mai yinta ko al'ummar ɗaukaka. Tabbas idan mutuncinka ya ƙaru, darajanka da martabanka sun daɗu, to tabbas za ka samu ɗaukaka, za ka samu ɗaukaka, za ka samu daraja mai girma da gaske. Duk lokacin da aka gan ka za a girmama ka, wannan girmamawar ɗaukaka ce. Idan Allah ya ɗaukake ka, duk inda ka je za ka zama mai kwarjini, za ka zama mai kima a idon mutane. Waɗannan da wasunsu duka na daga cikin abubuwan da za mu iya duba a matsayin muhimmancin sana'a. Idan muka ce sana'a hanya ce ta kare mutunci, to kenan ashe idan mutum yana gudanar da waɗansu sana'o'in da kan jawo mai zubewar mutunci, Bahaushe bai ɗauke su a matsayin sana'a ba. Misali ɓarawo, sata, sata Bahaushe bai ɗauke ta a matsayin sana'a ba saboda takan zubar masa da mutunci. Duk mutumin da aka kama shi da laifin sata, babu sauran mutunci ko kima ko daraja ko ɗaukaka da zai samu. Duk iya ƙwarewarsa da gwanincewarsa da basirarsa a sata, ba zai yiwu ka mai kallon mutum mai daraja a idon al'umma ba. Haka misali a ce ɗan daudu, ɗan daudu wasu kan kalle shi su ce ai sana'a suke yi. To ka ga a nan ma sana'a ce da ke zubarwa ɗan adam da mutunci, don haka ba za a ɗauki wannan a matsayin sana'a ba. Haka kilaki, wato karuwanci, haƙiƙa karuwa duk iya mutuncin da ake ganinta da shi ga abokan sana'arta ko kuma masu zuwa hulɗa da ita, to na banza ne, domin abu ne da ke zubarwa mutum da mutunci. Duk wacce ta kasance karuwa ba ta da kima a idon al'umma, ba ta da daraja a idon al'umma, duk iya dukiyar da ta tara.
A banza ta yi. Daga ƙarshe dai abin da zai biyo baya shi ne ƙasƙanci a gare ta da iyalinta da danginta da zuriyarta baki ɗaya. Da haka karuwanci tabbas ba sana'a ce da Bahaushe ke mata kallon cikakkiyar sana'ar da ya kamata al'ummar Hausawa su dogara a kai ba. Su sane, su ƙwace da makamantansu duka sana'o'i ne marasa kima. Haka irin su roƙo, bambaɗanci da makamantansu, dukansu su ma Bahaushe bai kimanta su a matsayin sana'a da kan jawo ma ɗan Adam martaba. Duk Bahaushe, asalin Bahaushe bai yarda da roƙo ba. Shi ya sa kusan kowane gida akwai irin sana'ar da suke, kamar yadda muka yi bayani, kowace unguwa tana da irin sana'arta. So waɗannan sana'o'i tabbas da wasunsu ba sana'o'i ne masu kima da har za su jawo ma Bahaushe martaba ba. Nan zan dakata cikin wannan shirin, tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun. Mu huta lafiya. A cigaba da liking, muna roƙon sharing da subscribing. Idan kuma akwai wani ƙorafi da mutum ke buƙatar ya isar gare mu ko gyara da makamantansu, muna buƙatar haka, muna maraba da hakan. Ku huta lafiya.